الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه.
Ɗabbaƙa su a cikin rayuwarka, sannan ne za a gane cewa kai masoyin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, ta'atuhu fi ma amara, ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin duk abin da ya ba da umarni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka yi mai biyayya, biyayya ta kai tsaye ba tare da wani ja'in ja ba cikin abin da duk ya ba da umarni. Matuƙar kana iya aikatawa ka aikata, wanda baka iya aikatawa ba ka yadda gaskiya ne, Annabi Muhammad ne ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma da ɗaukaka shi ne ya ba da wannan umarni, shi ya sa malamai suka kawo hujja suka sa wannan ka'ida a laramma. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya sanya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ta kai tsaye. Ba wani mutumin da za ka iya ɗauka ka nuna shi ka ce wannan mutumin shiryayye ne, sai wanda yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya ta kai tsaye. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa in tuti'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa in tuti'uhu, in kun mai biyayya, wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan tahtadu, to kun zama shiryayyu. In kun yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya kun zama shiryayyu. Kai ahli sunna, ku ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. Idan kun bi manzon Allah, in ka bi shi, in kin bi shi, in mun bi shi, Allah mai girma da ɗaukaka ce kun zama shiryayyu. Ku sani ba komai, ba abin da ke kan wannan jakada da muka turo da wannan sako she yin bayani a bayyane, ya kuma isai ya bayyana. Kenan idan aka sa ka ka gano shiryayye, in aka ce ka nuna wane ne shiryayye, idan ka ga wanda yake bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya ta kai tsaye cikin sallar shi, yayi koyi da manzan Allah, a azumin shi koyi da manzan Allah, zakkar shi koyi da manzan Allah, mulkin shi koyi da manzan Allah, makwabtakar shi koyi da manzan Allah, sayan shi koyi da manzan Allah, saidawar shi koyi da manzan Allah, auren shi koyi da manzan Allah, aurawar shi koyi da manzan Allah, duk abin da zai yi ya zamana yana me? Yana koyi da Annabi Muhammad. To wannan shi ake cewa shiryayye. Allah ka shiryar da mu. Alaramma, ayoyi da Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewar mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya suna nan da dama. Mun ji cewa mai bin shi shine shiryayye. Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta mana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurare da dama. Samu wata aya ka ƙara karanta mana.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ka ce ku yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, ma'ana ku kaɗaita Allah da bauta, sannan ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin wannan bautar da za ku yi wa Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan ko kuka juya baya, ka ƙi bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi bin shi shi kaɗai, kawo jaye-jaye, kawo ɗebe-ɗebe, kawo kale-kale, ka haɗa, ka tattara, ka ce a yi na Annabi kuma a yi na Wani ya ce a'a, ai yanzu ai yan izala ba su gane ba ne. To wane ne zai ce ba za a bi annabi ba? To su matsalar yan izala da suka tahi kai tsaye suka ce wai sun tahi gurin annabi Muhammadu za su yi mai biyayya, a ce ba za a bi shugabanni ba, ba za a bi su sai su ba za a bi su ba. Yanzu a ce ba za a bi su shehu ba, yanzu a ce ba za a bi su gausi ba, yanzu a ce ba za a bi su kudubi ba, yanzu a ce ba za a bi, yanzu a ce ba za a bi. Wai yanzu ma abin ya kai ya kawo, wai ciwaciwan ma ta yi nisa, wai waɗancan ma da ake faɗin ake ta lissafawa waɗanda aka gani a rubuce, wai abin ma ya wuce, wai an wasu 'yan baya wa'anda garin su yamma da Makka yake, yamma da Makka nesa, wai hasu suke sai ka tada mutum ya kullo ciwaciwar shi kawai, wai shi danganan shi daga wane zuwa wane, wane jikan wane ne, wane kakan wane, wane dan dan wane, sai a jingina zuwa ga manzon Allah. Da haka wai kawai sai zuru zuru shi ma ya ce shi ma gashi. Wasu sun ce wannan ita ce matsala a ahlus sunna, wannan ita ce matsalar 'yan izala. Alarama, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce in kuka juya baya, in suka juya baya, to shi wa Allah baya son kafiri. In akwai abin da aya take karantar da kai, aya tana karantar da kai cewar matuƙar ba ka yi wa annabi Muhammad biyayya ta kai tsaye, to ko ka ƙi ko ka so ka zama kafiri. Allah ya gafarta mana. Yan uwa masu albarka, ba wannan bace.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ata Allah, haƙiƙa ya yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wanda ya bijire, wanda ya rikice, ya juye, ya ƙi yadda, ya bandare, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba mu turo ka ka zama mai tsaro a kan shi ka tilasta shi ba kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Umarnin nan ya haɗa hada kai hada ni, wanda ya bijire iyakacin ka ka faɗi. Allah ta'ala ka raba mu da bijirewa ƙaunan manzonka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah rama, akwai sauran ayoyi waɗanda Allah ta'ala ya ce abu manzon Allah.
ومن يشاقق الرسول.
A ba mu kai nan ba. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ku masu imani, ku yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, ma'ana ku kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, sannan ku yi wa manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam biyayya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kada ku bijire, kada ku juya baya kamar ba ku ji irin wannan kira da ake maku ba. Alarama, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ku masu imani, ku yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, ma'ana ku kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, wa ati'ur rasul, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi wa shugabanninku biyayya, da sharaɗin in sun yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya da manzo. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce in kun yi jayayya kan wani al'amari, farudduhu ila Allah, ku mai da al'amarin zuwa ga Allah, war rasul, zuwa ga manzo, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzo. Ma'ana in kun yi jayayya cikin wani al'amari, ku koma Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zalika khair in kuntum tu'minuna billah, in kun zamo kuna imani da Allah imani na gaskiya, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zalika khairun wa ahsanu tawila.
Wannan shine mafi zama alkhairi kuma mafi kyawun fasara. Yan uwa masu albarka, ayoyi suna nan da dama. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wanda ya fi kyawo wajen koyi shine Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa hakika kyakkyawan abun koyi ya kasance a gare ku cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wane ne zai tsaya ya kwaikwayi, ya yi koyi da wannan rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah mai girma da ɗaukaka ya ce liman kana yarjullah, sai wanda ke fata samun ladar da ke gurin Allah, wal yawmil akhir, yake na fatan ya samu sakamako na lahira da Allah ta'ala yake badawa. Allahumma ja'alna minhum. Allah mai girma da ɗaukaka sai da ya gaya mana cikin umarni wajajen yi wa manzon Allah biyayya, bayan umarni a bi shi, a bi shi alaramma, sai da Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana Alƙur'ani cewar duk mutumin da bai bi Annabi Muhammad ba ɗan wuta ne. Duk mutumin da bai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, biyayya ta kai tsaye ba, to wannan mutumin ɗan wuta ne. Kana tunawa alaramma? Wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين.
Na'am.
ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
Bayan haka
نوله ما تولى ونصله جهنم.
Nuwallihi.
نوله ما تولى ونصله جهنم.
Sai Allah ya ce
نوله ما تولى ونصله جهنم.
Wasa'at.
وساءت مصيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah, ya yi ayaga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah ya nufa daban, inda ya yi daban, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi daban, abinda yake yi daban. Allah mai girma da ɗaukaka ce za mu jibinta shi ga wannan abin da ya jibinta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce amma za mu ƙona shi da wutar jahannama. Allah ta'ala ka tsare mu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wutar jahannama ta yi muni a ce an yi wa'azi, an gaya ma manzan ya zo ya isar da sako, bayan ya wuce an ci gaba da isar da sakonnin, ka ji daga kunnen dama hannagu amma a hannun hagu, amma ka yi me? Ka yi hunhuris, ka ƙi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya ta kai tsaye. To wutar jahannama ta yi muni ta zama makoma. Allah ka tsare mu daga shiga jahannama. Alaramma, Alqur'ani sai da ya gaya mana a farfajiyar alkiyama duk mutumin da kaga yayi kakin ya cije yatsa yana nadama yana kaice kaico, wallahi wanda bai bi Annabi Muhammadu bane. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa yawma ya'adhu zalimu ala yadai.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Sai kuma ya ce
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Wai me yasa alarama?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Ya zama shaidanin shi kenan.
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadai, ranar da azzalimi yake cije yatsa, yake cizon yatsa, kinaya ce yana cikin kaice kaice kenan, yana cikin bakin ciki, sai ka ji yana cewa ya kai can shi, ina ma dai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ina ma dai rayuwar shi ta zama karantarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka gaba ɗayanta. In mai mulki ne ya bijire wa manzon Allah a al'amarin mulkin shi, sai ya yi wannan nadamai. In mai dukiya ne haka, kai kowane ne ya yi Tawaye bisa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya yi wannan nadamai. Allah ta'ala ka tsare mu. Allah mai girma da ɗaukaka sai yake gaya mana, sai yake cewa ya kai can shi ya bakin ciki ne, ina ma dai bai riƙi wane a matsayin Musa ainihin wato abin ƙauna ba. Ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ina ma dai bai riƙi wane wato a matsayin masoyi ba. Yace dalili, laqad adallani an dhikri ba'da izza'ani, ya batar da ni daga azzikir, ya batar da ni daga alqur'ani bayan alqur'anin ya zo ya yi bayani, shi ya zo ya kange ni ya hana ni yin aiki. Sai yake cewa shaidan ya kasance dama mai halaka ainihin wato dan adam ne. Allah ka tsare mu daga sharrin shaidan. Yan uwa masu albarka, dalilin mu na riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, ba mu yadda da kowa ba, wannan kowa din sai dai ya zo mu tattara da shi mu bi Annabi Muhammad. Wato dalilin ɗaya ne. Alaramma, a lahira Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya yi wa manzan Allah biyayya ya tsira. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaik
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa man yuti illaha, duk wanda ya yi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, war rasul, ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Kai yan uwa ahli sunna, wato muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ka kashe mu muna bin annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, duk sanda ake neman yan gaba gaba, yan gaba gaba wajajen yi wa manzanka biyayya, Allah ka sanya mu ne za a tadda.
آمين.
Yan uwa masu albarka, Allah ya ce wanda ya yi wa Allah biyayya, ya yi wa manzo biyayya Annabi Muhammad. Allah rama, haka ayan take?
إيه. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, ya yi wa manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, to wannan ma'allazina an'ama Allahu alaihim, yana tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima. Allah ya san 'yan ciwa-ciwa za su zo, da Allah ya yi shiru bai waɗe su ba, da yanzu ana iya samun wani ya yi tsuru-tsuru ya zo ya ce ai mu ne da ahlu baiti. Amma Allah mai girma da ɗaukaka sai ya faɗi su wane ne. Sai Allah ta'ala ya ce minan nabiyyin, waɗannan wa'anda Allah ya wa ni'ima, in ka yi wa Annabi Muhammad biyayya a alkiyama kana tare da annabawa. Ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sai ya ce wa siddiqin, kana tare da siddiqai. Bayan tare da siddiqai sai ya ce wa shuhada, kana tare da shahidai irin su Sayyidina Hamza.
والشهداء.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, tare da irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله.
Wa shuhada, da shahidai. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa salihin ko tare da kuma managartan bayi, bayi na ƙwarai. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa hasunu ula'ika rafiqa. Kai, alkiyama ta tsaya kana tare da annabawa, ga ka tare da Annabi Muhammad, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Sulaiman, ga Annabi Yusuf, ga Annabi Zakariya, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa, ga annabi, ga annabi, ga annabi, ga annabi. Wai da Allah dan kayi haka, kayi haka, kayi haka, Baka ga shi wancan ba. Eh, shi wancan din dan baka gan shi ba, da Allah menene matsala? Wai menene matsala? Kai, ku ce Allahu akbar.
Akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alarama, yanzu abin da muke bin ka bashi, ka samo mana aya kuma inda Allah ta'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula wa shaykh fulanu fa ula ikra. Aha, bismillah. Kai, ku ce Allahu akbar. To mu wannan dalilin taurin kan muke nan, wannan dalilin tsaurin hancin muke nan, mun ki jawuwa, an ja, an ja, an ja. Ai abin da ya sanya ai ba su gane ba ne, su har yanzu yara ne a ilimi, shi yasa suke abin da suke. Ka san yaro ai shi ma mutum ne, to amma tunda bai balaga ba, ba komai ya sani ba. Ai abin da yasa da yaro da babban mutum duk ɗaya suke, idan suka haɗu aka kawo alawa, wannan yaro idan ya sha zai ce alawa na da zaƙi, shi ma babba in ya sha ya ce alawa na da zaƙi. Ai kaga haka ne. To amma idan manya suka tashi suna hira sai suka ce kai, mata kuma su ma suna da daɗi, yaro sai ya rasa, sai ya rikice, sai ya ce to kuma su mata wani irin daɗi gare su? To waɗannan da kaji suna ta magana, suna zagin shehunnai, suna zagin waliyai, suna zagin, suna zagin, suna zagin.
Akbar.
Wai ba su balaga ba ne a ilimi. Da Allah aya ce ya karanta?
Kun shiru.
Da Allah kai yanzu ko kunya baka ji a matsayinka da kake da awaka haddace Qur'ani, a matsayinka da kake da awaka haddace sunnonin manzon Allah? Yanzu dan Allah wannan aya ce ya karanta? Aya ce ko hadisi ne? A da Allah da irin wannan kamo can jona can ake yi? Da Allah in tambaye ka, idan dai mu yara ne a ilimi, idan malaman mu yara ne a ilimi, kai da ka girma, kai da ka burin ƙasa, ka cika ka batse, da Allah muna bin ka bashin aya inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce abu waɗannan shehunan da kake kira abu. Allah ya gafarta mana. Ba wai wannan matsala kira zuwa ga shehunnai ita kaɗai ce matsala ba. Wallahi yan uwa masu albarka, akwai ainihin wato kidahumanci da yake bibiyar wasu daga cikin yan uwa musulmi. Allah ya sauwaƙe. Wai me nake nihi da wannan magana? Sai ka tadda mutum abun ma da zai amfane shi a rayuwar shi, yadda zai tsaya ya gudanar da addinin, sai ka tadda ya jahilce shi kuma ba zai yi aiki a kan shi ba. Ɗauki nukuɗa guda, nukuɗa guda, ya ku yan uwa ahli sunna, ya ku yan uwa ahli sunna, ina yin kira da babban murya, ina yin kira da babban murya. Wallahi akwai wani katafaren hadari, akwai wani babban hadari da ke fuskanta al'ummar ƙasar nan ta Najeriya nan da wasu 'yan watanni masu zuwa. Wai wani al'amari ne wannan? Al'amarin da aka ce za a sake wato sabunta rajista. Wallahi ɗan uwa ahli sunna, kakka yadda a baka a baya, kakka yadda a baka a baya. Da wannan rajista ɗin za ka iya yi wa addininka aiki cikin yadda Allah, za ka yi aiki da hadisin manzon Allah. An zaune ne, ana zaune ne a ƙasai, ga ainihin wancan, ga wancan, ga wancan, mu kuma ga mu. Sai aka ce to za a zo a yi registration, da wannan rijistar ne za a yi amfani a zaɓi shugabanni. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka gane addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran, sai ya ce me? Falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, sai ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi, sai ya ce wa zalika adhaful iman. In ka ga abin ki, ka kau da shi da hannu. Mafi yawancin abin da ake fassara mana, malamanmu suke fassara mana, shine ga masu mulki. Kai ma Allah ya kawo radda za ka ga wani abin ki, kai an zo an tsaya ga adali ga azalimi, kana da rijista ka a hannu, ka zo ka tsaya kuma ka san su. Da Allah idan wancan azalimi ne, wannan adali ne, da Allah idan ka zo zalunci ko adalci? Adali za ka zaɓa ko azalimi? Idan da azalimi ne a gurin, kuke son ku yi me? Kuke son ku yi waje da shi. Wannan hadisi ya zo kawai dama yana nan an rasa kaka za a yi da shi, ya hawa yana ta juyawa. To shekara hudun ta zo, lokacin yayi, sai a yi me? Marra aminkum munkaran falyuga.
Cuwa-cuwa ne, kun san shi, an turo giran ɗinku ya cinye, ya yi cuwa-cuwa, ya yi, ya yi. Lokaci ya zo, ka je ka samu rijista, lokaci na yi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Za ka canza shi ko za ku canza shi ba? Wallahi yan uwa, maganan yin rijista ɗin nan, ka bari a ce ba za ka yi wannan rijista ba, a zo ana ji ana gani, ana ji ana gani a matsayinka na wanda ya san abin da yake yi, a ce ka ƙi rijista, da rashin yin rijista ka wani azalimi har ya zo ya wuce saboda rashin samun ka, wallahi ka taimaka wa zalunci ne akan ya taimake akan ainihin wato adalci, ka taimaka wa ha'inci akan gaskiya. Allah ya gafarta mana. Muna kira da babban murya a isar da waɗannan saƙo kowane lungu, cewar kowa duk wanda shekarun shi suka kai, maza da mata, su hito a yi mai a hito a zo a yi rijista ɗin nan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Yan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yaya za ka juya, matuƙar ba ka yi mai biyayya ta kai tsaye ba, to shi kenan kai kan magana karɓuwa ayyukanka a wajajen Allah ba su taso ba.
Ta'atuhu.
Shi yasa kaga mu ahli sunna a masallatayyanmu, ko kiran sallah ba yadda za a yi mu yadda wani ya yi kiran sallah ba irin kiran sallah da manzon Allah ya ce a yi ba. Wannan sai dai me? Sai dai ainihin wato wasu masallatai, amma dai ba masallacin sunna ba. Kai, a masallatayyanmu za ka tadda sallah a masallatayyar sunna ana ƙoƙarin kamanta ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi me? Ya ce a yi sallah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aitumuni usalli. Shi yasa masallatayyanmu ka je ka duba ko yanzu, ma'aikin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna annabawa ce, dukkan annabawa da Allah ya turo in sun zo wajajen sallah su ɗauki hannunsu na hagu su ɗora a kan ƙirji, su ɗauko na dama su ɗora a kan na hagu. Wannan sunna wace ce? Annabawan da duk Allah mai girma da ɗaukaka ya turo. Shi yasa yana da wahala ka je in ba masallatayyan mu ba, yana da wahala ka je wasu masallatayya. In ka je wasu masallatayya sai dai ka tadda abin gaya nan, ba a cewa a daidaita sahu, ba a cewa a yi, ba a cewa a yi, sai ka tadda abubuwan gasu nan an yi kabbara harama, amma kamar tsaye ake ana labari, kowane da yayi Allahu akbar sai ya ragade. A sunna ne zaka ji an ci liman ya ce istawwa tadilu wa habu bainal manakib qadam bi qadam, sai sunna wannan. Sannan ya juya yayi me? Sannan ya juya yayi kabbara. Idan ka ji kabbarai sai ka ji kaman ka kamo ta ka ƙara sawa a baka dan daɗi.
Akbar.
A sunna nan ne zaka ji ana faɗin sunan Allah, ana faɗin shi gwargwadon yadda ya kamata. A masallatayya sunna ne sai ladanin da ya san abin da yake za a sa, ba kamar wasu masallatayya ba. Akwai masallaci da na ji wallahi da kunne na ladanin yana kiran sallah yana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan da Rasulallah. Wai ashhadu anna muhammadan da Rasulallah, yau da babu. Allah ya gafarta mana. A wasu masallatai kaji ana Allahu akbar, Allahu akbar, amma ka je sunna ka ji Allahu akbar. Da Allah ko neman aure ka zo a garin Guru, ka zo ka ce kana so ka samu wasu 'yan mata, aka ce dawa dawa, aka ce to nan layin dai akwai Allahu akbar, amma kuma akwai Allahu akbar. Wace za ka ce ta zo? Wace za ka ce ta zo dan agaji? Allahu akbar. In kana son wannan sai a ina? Sai a sunna wallahi. Sai a ina? Sai a sunna. A sunna ne inda aka ce a bayyana karatu kaji ana bayyanawa, ana karatu mujawwadi. A sunna ba za ka ji ainihin wa liman kirari ba, wai sai ka tadda ha akwai liman mai nutso, liman mai nutso a wasu masallatai, wai saboda kwarewa ga sallah shi nutso yake.
Eh. To. Kamar yaya?
Ka ji kamar a kan da yake yin sallah.
Liman mai nutso da ya kabara ce Allahu akbar, to in dai kuka ji ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, to in yayi shiru sai dai ka ji can ya bulla walallal, kuma ya haka walallallin. Allah ya gafarta mana. Haka ake yin sallah? Ba haka ake yi ba. Muka ce a yi sallah yadda manzon Allah yake yi. Ana iya gane kai maƙiyin annabi ne a yanayin sallar da kake. An ce ka Daidaita Sahu, to wai dole ne sai an Daidaita Sahu? A manzon Allah ya ce a yi haka. Kyamashi kake, ina ƙaunar da kake mashi? Ana iya gane kai maƙiyin annabi ne a cikin dukiyarka. Manzon Allah ya zo da maganar zakka, an ce a yi zakka sai ka ƙi. Lokaci yayi. Allah ya gafarta mana. An ce lokaci yayi. Yan uwa ahli sunna, kirana na ƙarshe, musamman yan uwa na matasa, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu riƙa tashi kowa bakin gwargwado ya ba sunnan nan gudunmuwa, musamman wajen shiga ƙauyuka yin kira zuwa ga Allah. Kada kai da an motsa ka ce kai ai su Malam Kabir Gombe suna aiki, su Malam Abubakar Gira na aiki, Allah da ya saka mata. To kaiwa kaiwa. A kuma yi ƙoƙari a riƙa karantar da al'umma. Wallahi mafi yawancin biyayyar da mutane suke yi wa wannan firqud dalala din, wallahi dalilin jahilci ne. Wasu wurare sai ka tadda idan ka je masu karantarwai ga kayan jahilcin wa'anda ake karantarwa haka. Yanda ka san wani mutum da ya kai ɗanshi makaranta, ya ji an yi wa'azi kan jahilci, an ja hankali, an yi wa'azi aibin jahilci. Ran nan ya ce kai ni dai tunda ban yi karatun nan ba zan kai ɗana. Da ya je ya kai ɗan nashi makaranta wajen malam, zai yi ban kwana da malam, yake cewa malam yaron nan jahili ne, ka karantar da shi sosai a mai da hankali malam. Malam ya ce ba matsala. Ya ci gaba da nanatawa, malam ka koya mai sosai, yaron nan jahili ne, ko sunan annabawa bai sani ba. Malam ya ce zan yi bakin ƙoƙari na. Ya sake ma nanatawa, yaro ya ce kai baba, wai a ce dai ko sunan annabi ban sani ba baba. Ya ce ƙarya ne mana, ko annabi ɗaya baka san sunan shi ba, jahili ne kai. Ya ce a'a baba, na san sunan annabawa. Ya ce to in haka ne faɗi sunan wani annabi mu ji. Yaro sai ya ce annabi Fir'auna. Sai uban ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah in tambaye ka, idan kai ne, idan aka sa ka kai ne alƙalin wannan musabaka, wane ne ya zo ɗaya, ɗan ne na ɗaya a wajen jahilci ko uban ne? Wallahi abin da yasa kuka ga kasuwar bid'a take mutuwa, wallahi ilimi karantarwa da ake yi shi yasa kasuwar bid'a take ƙasa. Ba ka jin an shiga, a'a sai dai ka ji an fita. Kullum sai dai ka ji wanda ya yi dikamfin daga ina, daga bid'a zuwa ga sunna. Allah ka burin ƙasa sunnan manzanka Annabi Muhammad. Ya Allah ka burin ƙasa tauhidi a cikin ƙasar nan tamu da sauran ƙasashen al'umma. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah wannan guguwar zaɓe da take fuskanto ƙasar nan tamu, Allah ka kiyaye mana duk sharrin da ke ciki, alkhairin da ke ciki Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, Allah kada ka shugabanta mana da azzalumai a wannan guguwar siyasa da ke zuwa. Ya Allah duk wanda ka san mutumin kirki ne Allah ka taimake shi. Ya Allah duk wanda ka san yayi kwanto ne ya cuce mu, yayi kwanto yayi rigingine, Allah kada ka bashi nasara. Allah ka canza mashi abin da ya fi zama alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه.
Akwai Alaramma Idris Gashuwa. Idris Gashuwa, bismillah. Ɗazu yake ce man baya lafiya, to bari mu gani. Malam Idris Gashuwa, Arama Idris Gashuwa, yi sauri da Allah, dan na ce ba zan faɗi wani abu ba sai an jima zan faɗa. Yawwa, kai sauri ka zo. Kar wani ya ce ko meye ba zan faɗa ba. Wuraren da aka sa wa'azi ne na ce ba zan faɗa ba yanzu sai an jima, dan kar wani ya ce na ɓoye wani abu. Amma dai shugabanni suna cewa duk local government ɗin da ta zo da kuɗi don ba da taimako saboda rage aiki, za su samu shugaba wajen tebur. Duk wata local government da ta zo da kuɗi za ta ba da don a rage aiki, za su samu shugaba wajen tebur. Da na ce tebur za su gane wani tebur, tebur ɗin. Akar magana, bismillah mana, kai nake jira ai. Ai ba na son ai na ji kana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. Bayan da ya dake ta, idan an zagayo an ce mata ɗanki ya yi kaza, ta ce wallahi bai min komai ba. In ya mata duka, in an zo an tambaye ta, sai ta ce bai komai ba, saboda ƙauna da tausayin irin na uwa gawa ga ɗanta. Amma wallahi wannan mata haka ta mutu, dalilin dukan da wannan ɗana ta yake mata shi ya zama sanadiyan ajalinta. Wannan ɗan ritaya soja ne, amma kafin ya bar duniya kowa ya san shi mai dukiya ne, mai hali ne. Saboda wannan mummunan hali da irin wannan mummunan ɗabi'a, sai da ya komo kan hanya, yana yawo tsirara, yana ba motoci hanya, yana shan ruwan kwatami, a haka ya mutu. Manzon Allah ya yi gaskiya, duk wanda ya walakanta iyayensa sai Allah ya nuna mishi tun a nan rayuwar duniya.
Saboda haka sabawa iyaye babban musiba ne. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan alamu na tashin alkiyama, cikin alamomi da ake ganewa kamar inda maluma suka faɗi, za ka ga mutum yana biyayya ga matarsa ya walakanta uwarsa. Wani yanzu a gidansa saboda babban mutum ne, uwarsa take wanke-wanke take shara, wai maimakon a ɗauko boyi-boyi gwanda uwarsa tana yi ana bata 5,000 a wata. Ta yi laifi da ta haife shi. Zai saya wa matansa leshi, ya saya musu atamfa mai tsada, amma uwarsa cikin walakanci da tashin hankali. Shi yasa duk abin da ya sa a gaba, ko na siyasa ne ko kasuwa, sai Allah ya jarrabe shi baya albarka. Iyaye manyan mutane ne, duk mutumin da ya kyautata musu zai yi albarka, zai gama lafiya. Ga nan kisosi da dama. Manzon Allah ya ba da labarin wani bawan Allah da ake ce Uwaisul Qarni, wanda mun sha karantawa. Bai ga manzon Allah ba, ya rayu a zamanin manzon Allah, amma saboda biyayya ga uwarsa bai zo ya ga manzon Allah ba, ya zauna yana wa uwarsa hidima. Manzon Allah ya ce duk wanda ya gamu da Uwaisul Qarni ya nemi ya mishi addu'a, domin addu'arsa abin karɓa ne a wurin Allah. Kuma yana cikin mutanen da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da Allah ya ce yanzu za a yi ruwan sama, da Allah ya sako da ruwan sama ba zai sa shi ya kafara ba. Mai da'a ne da biyayya ga uwarsa. Har sai na Umar wata rana ya fito lokacin aikin hajji yana cikiyansa ko zai gano shi bayan manzon Allah don ya nemi ya mishi addu'a. Sai na Umar ya shigo cikin mutanen Yaman yana tambayarsa, cikin ku akwai Waisu? Ce yana wuri kaza. Har sai da ya gano shi, yana gano shi ya ce mishi kai ne Uwaisul Qarni? Kana da uwa ka mata biyayya? Ya ce ƙwarai. Ka yi ciwon baras kuma ka warke, akwai ɗan alaman da ya rage? Ya ce ni ne. Ya ce to yi min addu'a. Ya ce in ma addu'a kai ne wa? Ce baka sani ba, ni ne Umar ɗan Khattab. Yayin lokacin da Umar ke neman wannan radiyallahu anhu, shine fa shugaban musulmin duniya, amma wai su bai iya gane shi saboda babu hotunansa a office office, bai gane shi ba. Yace manzon Allah ne ya ce mu nemi kai mana addu'a, alhalin Sayyidina Umar na cikin mutane 10 'yan aljanna da manzon Allah ya ba da labarin su, amma duk da haka yana neman addu'a a wurin wannan bawan Allah saboda dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce ya mai albarka ne. Sayyidina Umar Allah ya tabbatar, manzon Allah ya tabbatar da cewa yana cikin 'yan aljanna guda 10, amma har yanzu yana neman a mishi addu'a. Wannan bawan Allah kuma ya samu wannan falala saboda kasancewarsa mai da'a mai biyayya ga mahaifiyarsa. Saboda haka wajibi ne ka yi da'a ka yi biyayya ga iyayenka. Mu'azu ɗan Jabal ya ce manzo Allah ya min wasiya cewa in yi biyayya ga uwata ko da ta ce in saki matana in sake ta, ko da ta ce in ɗauki dukiyana in bayar in bayar, domin da kai da dukiyanka mallakan mahaifanka ne. Sayyidina Umar yana da ɗan Umar ɗan Umar, wato Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar na da matan da yake so. Sayyidina Umar ya ce ya sake ta. Ya zo wurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, babana ya ce in saki wance. Manzo Allah ya ce yi da'a ga babanka. Saboda haka ƴaƴa nawa ne suke biyayya ga ainihin wato iyayensu? Wani ma yanzu sama da shekara guda bai ga iyayensa ba, ba ruwan shi da su, ya tafi. Wani biyayya yake ga abokinsa sai abin da abokin ya gaya mishi. Wani da zai yi dukiya ya kai matsayin ya samu alheri mai yawa, baya so ma ya danganta kansa da iyayensa domin iyayen talakawa ne. Da zai ɗauko abokanansa daga Abuja ko daga Lagos su zo garinsu a je gaisuwa, to in an yi sa'a akwai wani mutum mai daraja a cikin familin, a cikin zuriyan, to yana ƙoƙarin nasabanta kansa da wannan babban mutum na zuriya, amma babansa mahaifi baya so a san cewa shine babansa. Allah ya la'anci mai irin wannan ɗabi'a, mai irin wannan hali. Don haka wajibi ne akan ‘ya'ya su yi ɗa'a, su yi biyayya ga iyayensu. Alƙur'ani ya nuna mana babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face Allah ya umarce shi da kyautatawa iyayensa.
Qur'ani ya ce ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa. Sai Allah ya ce me?
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Sai ya ce me? Sai Allah ya ce jabbaran asiya. Ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa. Annabi Yahaya, Allah ya ce mun bashi annabta tun yana ainihin wato ɗan ƙarami. Kuma can ya ce wa barran bi walidaihi wa lam yakun jabbaran asiya. Me biyayya ne, me da'a ne gawa ga iyayensa. Annabi Isa alaihi salam yayin da mahaifiyarsa ta haife shi, ya zo wa mutanensa don ya kuɓutar da mahaifiyar daga zargin da suke cewa ta samu ɗa ba uba, sai ya ce ƙala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Na'am. Sai ya ce me? Biwalidati. Na'am. Baran shaqiya. Annabi Isa alaihi salam ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne gawa ga uwata mahaifiyata. Bai ce ga iyayena ba, saboda ba Allah ya kawo shi duniya ta hanyar uwa ba uba, don Allah ya nuna wa duniya kamalar ikonsa. Ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u ta hanyar jikin namiji wato ba uwa, ya halicci annabi Isa ta hanyar uwa ba uba, ya halicce ni ya halicce ka ta hanyar uwa da uba. Saboda haka wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce salamun alai, ya ga babansa.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Yace salamun alaika, amincin Allah su tabbata gare ka ya baba. Saboda haka ba za ka ji maganan banza a wurina ba. Sa'astaghfiruka rabbi, zan nema ma gafara a wurin ubangiji na. Ina da kima, ina da daraja a wurin Allah, Allah yana karɓan addu'a na. Yace rabbi gifirli wali walidayya walil mu'minina.
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Saboda haka ya nema wa mu'minai gafara kuma ya nema wa babansa gafara. Amma daga ƙarshe Allah ya ce annabi Ibrahim, kar ka ƙara nema wa mahaifinka gafara domin ya mutu yana kafiri. Ma kana istighfaru Ibrahim.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Shikenan. Annabi Ibrahim istighfari da nema wa ubansa mahaifinsa ya nema mishi ne yayin da yake mishi wa'azi, yake kiransa zuwa ga hanyar Allah. Yayin da uban ya fito na fito, ya nuna shi abokin gaban Allah ne, daga nan ya daina nema mishi gafara. Tun da ya mutu bai mishi addu'a ba. Wannan ya karantar da mu iyayenka idan musulmai ne kana musu addu'a, in sun mutu kana musu addu'a, amma in ba musulmai ba ne kana addu'an Allah ya shirye da su. Bayan sun bar duniya kuma baka nema musu gafara domin sun mutu suna ainihin wato ba musulmai ba. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya ce rabbi gifirli wali walidayya wali man dakala.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Na'am. Saboda haka annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya ce rabbi gifirli wali walidayya wali man dakala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Ya nemi gafara ga ainihin wato muminai maza da muminai mata, ya nema wa kuma iyayensa gafara. Saboda haka sai annabawan Allah gaba ɗaya sun kasance Allah ya umurce su da kyautata wa iyayensa. Ba ma su ba, al'ummomi daban-daban kowa ya san kima da daraja na iyaye. Wa idza kazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
To ka duba, Allah ya ce mun riƙe wani alkawari tsakaninmu da mutanen bani Isra'ila. Bani Isra'ila Yahudawa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce mun riƙe alkawari tsakaninmu da su cewa su kyautata wa iyayensu. Don Allah kun taɓa jin cikin wani Kirista ko wani Bayahude wanda ya kama ɗansa ko ya kama mahaifinsa ya yanka? Babu.
Wace irin masifa ne a ce al'umman musulmi, al'umman da tafi kowanne daraja, al'umman da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ne kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Mu ne fa mafiya alkhairin al'umma wanda Allah ya fidda mu don amfanin duniya gaba ɗaya, amma a ce a cikinmu ake samun mai kashe ubansa, a cikinmu ake samun mai yanka uwarsa, a cikinmu ake samun mai yanka ma ɗansa ya yi nemi duniya da shi. Da yawa daga cikin musulmai masu neman duniya, 'yan siyasa, akan ce ku kawo wani abu na sacrifice, ku miƙa 'ya'yanku ko iyayenku, sai su miƙa, wai don neman duniya, don neman siyasa. Mutum a ce ɗansa ne ya kashe, ya yarda. A cikinmu ake samun waɗanda suke zuwa makabarta su tono mamaci a cikin kabarinsa, su yanko kansa, su fito da shi don aje a nemi duniya. A cikinmu ake samun wanda ake musu farfesu na jarirai. Wai ina muka fuskanta ya koyan uwa musulmai? Wannan shine karantarwar addinin musulunci? Ba shine ba. Don haka iyaye manyan mutane ne. Duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya sai ya kyautata wa iyayensa. Ku duba irin wahalan da iyaye ke yi wa 'ya'ya, irin soyayyen da uba yake yi wa ɗansa ba irinsa ne 'ya'ya suke wa iyayensu ba. Malamai suna cewa wa iza tara'ra at-tifl wa shabba tamanna liwalidayhi al-maut. Shi kullun yaro yayin da ya girma ya balaga, burinsa shine iyayensa su mutu, musamman in ya ga suna da duniya. Da zaran ya ga babansa mai dukiya ne, Allah Allah yake baban ya mutu, wai cewa yake wannan mai gadin, wannan old man ya jima har yanzu ya kasa passing away, har yanzu bai tafi ba. Me ya buƙatar sa? Uban ya mutu don ya gaji dukiya. So da yawa za a je a sa uba a kabari a binne shi, kafin kwana 2 sai ka ji rigima ya kaure akan dukiya. Gidansa na wuri kaza ana faɗa kai, motocinsa kaza ana faɗa kai, matansa kaza ana faɗa kai. A uban mai mulki ne, Allah Allah yake yi ɗan uban ya mutu. Wai idan uba ya mutu saboda yana da mulki, to ba a ai shikenan, neman mulkin kawai shine bukatarsa. Alhalin iyaye su ko tausayawa ‘ya'yansa suke yi, irin ƙauna da iyaye ke yi. Dubi yadda iyaye suka zama masu bautan ‘ya'yansu. Da sassafe za ka ɗauki moto, irin baccin safiyar nan ma ba ka iya yi sai ka tabbatar da ka kai su makaranta. Ba ka iya yin tafiya ko ƙasan waje ko ina a ƙasa sai ka tabbatar da ka bar isasshen abinci a gidanka. Kai, uba yana iya shiga baƙin ciki da tashin hankali, yana iya mutuwa saboda ɗansa ya samu wani bala'i ko masifa. Mutuwan ɗa na iya zama sanadiyyar mutuwan uba. Ba ku gani ba, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayin da ɗansa Ibrahim ya rasu, sai da manzon Allah ya zub da hawaye ya ce, ya Ibrahim, wallahi cikin rabuwa da kai muna cike da baƙin ciki. Manzon Allah na zub da hawaye saboda mutuwar ɗansa. Ba ku karanta Alƙur'ani ba? Annabi Yusuf alaihi salam, mahaifinsa Annabi Yaqub, Allah ya ce wabiyaddat ainahu
وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
saboda bakin cikin rabuwa da ɗansa, bai san ina ɗansa yake ba, yayi kuka yayi kuka har sai da uban ya makance, yana cike da bakin ciki saboda rabuwa da ɗa. Ku gaya mini, wani ɗa ne ubansa ya mutu yayi bakin ciki har ya kamu da wata cuta saboda rasuwan ubansa? Ku gaya mini, wani ɗa ne ya cika da bakin ciki da damuwa don ubansa ya rasu, iyaka na kwana 2 ko 3 ya manta da shi? Amma ga uba nan, ɗa ya yi tafiya ba a san yadda yake ba, ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, ya shiga tashin hankali har ya makance saboda rabuwa da wannan ɗana shi.
Shi yasa Allah ke gaya wa iyaye, ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fazaru.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Allah ya ce ya ku masu imani, lalle akwai daga cikin ‘ya'yanku da matanku, daga cikinsu ba duka ba, akwai abokanan gabanku. Akwai wanda Allah Allah yake kawai ka mutu don ya gaji dukiya. Akwai wanda da za a bashi bindiga zai harbi ubansa. To ga wani ma yanka uban, ga uwa dubi yadda take son sa. Kai, akwai da yawa daga cikin uwa da za a mutu a bar mata ‘ya'ya ƙanana, ta koma gidan kafirai tana leburanci, tana wanke musu bayan gida, tana ɗauraya don ta samu abin da za ta ciyar da 'ya'yanta. Tana hidima, tana wanke-wanke, tana ƙasƙanci, aiki na wahala, domin kawai ta ɗauki ɗawainiyan wa? Ta ɗauki ɗawainiyan ɗanta. Ta zaɓi ƙasƙanci da walakanci, amma ya ɗauki wuƙa shi kuma ya yanka ta. Ya kama wuƙa ya yanka uwarsa mai tausayinsa. Saboda haka shi yasa ta wani kisa da Malam Yusuf Sambo ke bamu labari kullum, wai wani mai dukiya ne, yana da ɗa namiji, ɗan ya gagare shi. Duk yanda aka yi, in uban ya yi nan sai ɗan ya yi nan. Idan uban ya ba da umarni a kamfaninsa, sai ɗan ya sa a warware wannan umarnin.
Kai abin ya ɗauke.
Ɗan ya zamanto ɗan tawaye wa ubansa.
Ya dawo.
Uban ya rasa yadda zai da ɗan. In ya kori direba a kamfani, sai ɗan ya ce, kai direba ka dawo, rabu da shi. Ya rasa yadda zai ya ɗauki motonsa mai tsada ya je ya buga. Wata rana sai matarsa ta yi ciki ta tafi haihuwa, an kai ta London, ka san masu dukiya. Lokacin da matan ta haihu sai aka bugo daga Ingila aka ce Alhaji Albishir, sai ya ce goro. Sai aka ce matanka ta haifi ɗa namiji, sai ya ce ba na so ku yi wa shege allura ya mutu. Ya ce wallahi baya so a yi wa shege wai allura ya mutu saboda wahalan da ya sha na wannan ɗan.
Saboda wahalar da ya wajen uba kai.
Amma ya zaɓi, ya ce ‘ya'ya mata akwai tausayi.
Ƙwarai, kuma haka ne.
Ba ku karanta Alƙur'ani ba? Ya gaya mana, dubi wannan kissa na Hadir da Annabi Musa alaihi salam.
Wallahi ya mata akwai tausayi.
Lokacin da wa'annan mutane aka kashe wannan ɗa, ɗa ne namiji, da Hadir ya kama shi ya sara. Yayin da Allah ya tashi canja wa iyayen suna cikin baƙin ciki saboda an kashe musu ɗa, sai Allah ya ba su ‘ya mace. Wancan ɗa ɗa namiji ne kuma kafiri, in sun girma kuma saboda soyayyen da suke wa ɗan suna iya komawa kafirci, amma sai Allah ya canja musu da ‘ya mace. Ta girma ta haihu, ta yi aure, an ce ta aure annabin Allah kuma ta mahaifi annabin Allah. Ko kuma dai Allah ya canja musu da ‘ya mace wanda yake ta zamanto sanadiyar samun alkhairi gare su. Saboda haka wajibi ne iyaye su kula kullum wurin addu'a, ka ba wa ‘ya'yanka tarbiyya irin na musulunci. Kissan ɗazu da Malam Khalid da ke karanto mana, Umar ɗan Abdulaziz, malaman tarihi sun ce Umar ɗan Abdulaziz yayin da ya zo mutuwa, saboda adalcinsa ya bar wa ‘ya'yansa kuɗi bai wuce dirhami 18 ba, kowannensu ya gada. Shi ne shugaban ƙasar musulmi na duniya, wanda yake bai wuce a ce kowannensu ya samu naira 2,000 ba. Amma an yi wani khalifa kafin shi, wanda wannan khalifa da ya tashi mutuwa kowane ɗansa ya gaji kuɗi saboda naira biliyan 1 in za a canja kuɗin Najeriya. Amma malaman tarihi suka ce wallahi sai da muka ga ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan kalifan magabata wanda kowanne ya gaji sama da naira biliyan 1, sai da na ga ɗaya daga cikinsu a bakin masallaci na a bamu na annabi, a bamu na annabi, ma'ana yana neman, ina roƙon sadaka. Umar ɗan Abdulaziz nan kuma da ya bar 'ya'yansa wanda ba su wuce sun gaji naira 2,000 ba, ya ce sai da na ga ɗaya daga ciki ya kawo raƙuma saboda guda 100 yana bayarwa sadaka, ana taimakawa addinin Allah.
Allahu akbar.
A sai ba wai abin da ka bar wa 'ya'yanka ba, koya musu addini, nuna musu addini, tarbiyantar da su. In ka bar musu Allah shikenan. Gashi nan kana ƙoƙari, suna ƙoƙarin ka mutu, to yi ƙoƙari ka sa musu son Allah, sai ya zamanto ƙaunanka ya shiga zuciya fiye da abin da ma ka bar musu. Saboda haka wajibi ne iyaye su kula da 'ya'yansu wurin tarbiyya. 'Ya'ya ku ji tsoron Allah, Allah da kansa ne ya yi umarnin cewa a kyautata wa iyaye.
Su ne kofan shiga aljanna. Duk wanda ya walakanta su ya walakanta addinin musulunci, ya walakanta Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ma cewa ya wani da ya zo neman zuwa jihadi, manzon Allah ya ce je ka zauna tare da iyayenka, zama da su ma jihadi. Saboda haka wajibi na kyautata wa iyaye. Yan uwa musulmai, a taimaka a kawo dukiya saboda Allah don gina addinin musulunci. Allah shi taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allahu.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل.
Muhammad Kabiru Haruna Gombe.
سبحانه.
Malam Nasiru Salihu Gwandu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Now.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Sannan
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
now.
ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Now.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Wai sai ka sauka ne?
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد،
جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا هماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Guru, kuma fadar mai martaba sarki, a kuma wannan ƙaramar hukuma ta Guru a cikin jihar Yobe, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda na saba faɗa, wacce ta tara tarkace da yawa, akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozon la'arafi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na musulunci. Ƙungiyar Izala ta yi kira, bayin Allah sun ansa. Duk wanda yake cikin wannan fili ba zai iya gane ɗan adam da ya taru a wannan taro ba. Amma idan ka hawo kan wannan mimbari ka duba gabar da yamma, kudu da arewa, iya kallon ka ɗan adam ne, bayin Allah sun zo su ji maganar Ubangijinsu. Ni jama'ar da suka taru yau a garin Guru, wato ina ɗan jin tsoro-tsoro haka, wato kaman ba mutane ne zalla ba, watakila har da wasu musulman aljanu aljanu haka sun halarci wannan wuri. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ba dogon wa'azi zan yi ba, wa'azi an riga an gama. Shehunan maluma sun hau wannan wuri sun karantar da sunna. Na shigo na samu wannan shehun malami namu daga Taraba, ɗaya daga cikin wasu sojoji da Dr. Ibrahim Jalo ya yi kwansu ya ƙyanƙyashe, ya hau kan wannan mimbari yana ƙyanƙyashe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran malumanmu na sunna. Allah ramma, akwai wata sura a Ƙur'ani mai girma, ayoyinta ba su da yawa, ayoyinta ba su wuce ayoyi ƙwara uku ba, amma tana karantar da muhimman darussa da yawa. Malamai sun ce daga cikin darussan da sura take karantarwa, wato shine idan Allah ya maka ni'ima to ka gode masa. Darasi na biyu da sura take karantarwa, sunna ita take ɗorewa, bidi'a ba ta da tabbas. Duk yadda kaga ta kumbura, ta burunƙasa, tana kurari, tana huci, ta cika fili, to shiriri ta ce. Da sunna ta dirko kan matsiyaciya sai ta shaƙe ta, ta yi dugu-dugu da ita. Malamai suka ce darasi na gaba da sura take karantarwa, duk wanda ya karantar da sunna tarihin shi bai bata. Duk wanda ya tsaya kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan tarihinsa bai salwanta. Amma duk wanda ya rayu yana yi wa bid'a hidima ba sunna ba, To yana mutuwa tarihinsa ya mutu. Da an kwana kaɗan sai ka ji shiru kamar mushriki ya ci shiruwa ya sha ruwa. Shi yasa za ku ga malamai na sunna sun wuce, amma ga sunan a raye, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Gashi yana kabari amma ya fi wasu a nan duniya amfani. Yana kabari amma muryarsa tana nan tana gudana. Jiya da daddare muna cikin garin Kaduna ana gabatar da wa'azi. An sauke ne a Madina Hotel. Ina buɗe talabijin na DITV, abinda na fara gani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana karanta da tafsirin Alkur'ani mai girma, Alarama Ibrahim Arab yana bashi aya, malam yana daidaita tabaransa, yana wa biɗa da shirka saitin hamma da gyaran kafureto. Malam ya tafi, amma yana nan ko bai nan? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ka ji kan malam ka gafarta masa. Ya tafi bai tafi ba, har yanzu karantarwarsa da da'awarsa tana nan tana ta'asiri, tana amfana al'umma. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano shahidi ya tafi, amma yana nan ko bai nan? Yana nan. Yanzu haka cikin Ramadan ɗin nan da ya ƙare, idan ka je cikin garin Kano mahaifar malam, inda kuma a nan ya samu shahada, duk malaman bid'an da ke cikin garin Kano gaba ɗayansu babu wani malami da ke da rai da aka ji muryarsa kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Wajen kusan sau 10 ake sa tafsirinsa a kowace rana a kafafen watsa labarai. Kuma duk inda ka zagaya in lokaci yayi abin da za ka gani kenan. Dan atamfa yana miƙa atamfa, yana Ghana wax, Cote d'Ivoire, Japan wax, wax, wax. Ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano a gefe yana ainihin raba sunna. Dan atamfa yana yi yana sauraron sunna, tela yana tattakawa yana sauraron sunna, dan acaɓa yana caɓawa, ga rediyonsa a aljihu da headphone yana sauraron Malam Ja'far. To malamai suka ce daga cikin darasin da sura ke karantarwa shine duk wanda ya wa sunna hidima tarihinsa bai bata. Allah ka gafarta mana. Allah ramma a farkon sura sai Allah madaukin sarki ya ce inna a'tainakal kautsar.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Inna a'tainakal kautsar.
Tazarce.
Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
To ba mu ayar ɗaya bayan ɗaya Allah ramma.
Inna a'tainakal kautsar.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah madaukin sarki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce inna a'tainaka, lalle mu mun baka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce alkautsar. Menene alkautsar? Malamai sun yi magana da yawa akan wannan kalma ta alkautsar, me take nufi? Wasu malamai suka ce alkautsar, sai suka ce naharun fil janna. Wato alkausar da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wani kogi ne a cikin aljanna wanda Allah maɗaukin sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin su? Hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkausaru naharun fil janna hafatahu min zahabin wa majarahu ala durri wal yaqut turbatuhu atyabu min al misk ma'uhu ahla min al asal wa abyabu min al salj. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alkausar wani kogi ne a cikin aljanna. Wannan kogi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bambanci da duk wani kogi da ka gani a duniya. Kogin duniya gaɓarsa ta ƙasa ce, shi kuma wancan kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hafatahu min zahabin, gaɓarsa guda biyu duka ta zinare ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa majarahu ala durri wal yaqut, kuma shi kogin ba kan ƙasa yake gudana ba, yana gudana ƙasa inda ruwan yake gudana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lu'ulu'u da yaquti ne akan sa wannan kogi yake gudana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace turbatuhu, akan wannan zinarin akwai turbaya wacce ruwan ke gudana akan ta. Ita wannan turbaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace atyabu min almisk, kanshi take da shi, tafi turaren almiski kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa ma'uhu, ruwan da ke cikin wannan kogi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahala min al-asal, ya fi zuma zaki, wa abyadu min as-salj, sannan fari ne kal, ya fi kankara fari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kogi da ke cikin aljanna wanda Allah madaukin sarki ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce alkausar huwa haudun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Alkausar shine tafkin nan na alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka faɗi wannan magana? Saboda hadisi ingantacce, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin iz ughfiya igfatan thumma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasahu mutabassiman فقلنا ما أضحكك يا رسول الله؟ فقال نزلت علي سورة آنفا فقرأ إنا أعطيناك الكوثر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da yake rufe annabi na wahayi sai ya rufe shi. Annabi yakan sha wahala in ana saukar masa da wahayi. Yayin da Jibril ya karɓo Qur'ani ya zo yana saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari, tace na gan shi ana tsananin sanyi, amma da wahayi ya fara sauka kansa, saboda wahalar wahayi sai ga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana digar da zufa a wannan lokaci. Idan ana saukan masa da wahayi, idan akan taguwa yake, saboda tsabar nauyin jikinsa, yayin da wahayin yake sauka, nauyin wahayin taguwa sai ta durƙushe. Ya taba ana saukar masa wahayi, suna zaune tare da wani sahabi, kafar sana kan cinyar sahabin, da wahayi ya fara sauka, shi wannan sahabi ranar Allah ya cece shi, da kashin kafarsa ya wargaje saboda tsananin nauyin kafar manzon Allah lokacin da wahayi ya fara sauka a gare shi. Bayan an gama yi wa annabi wahayi, Anas dan Malik ya ce sai annabi ya dago kansa mutabassiman, yana dariya, yana murmushi, yana fara. Fa qulna ma adhakaka ya rasulullah? Sai muka ce me yasa kake dariya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah ya ce wata sura ce ta sauka zuwa gare ni. Sai ya karanta wannan sura. Sai sahabbai suka tambaye shi to menene alkausar ya rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa haudun wa adanihi rabbi azza wa jal, aniyatuhu adadun nujumi, fayukhtalaju rajulun min ummati fa aqul ya rab innahu min ummati, fayuqal innaka la tadri ma ahdasa ba'dak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani tafki ne da Allah ya mun alkawarinsa a ranar tashin alkiyama, wanda akwai alkhairi mai yawa ga wannan tafki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tafki akwai kofuna da aka aje wanda da su za a sha ruwa. Adadin yawan kofunan shine adadin taurari da ke cikin sararin samaniya. Wani an ce adadin da ke taurari da ke cikin sararin samaniya ba zai iya ganewa ba. Banda Allah babu wanda ya san adadin taurarin da ke cikin sararin samaniya. Hatta wato geographers da astronomers masu bincike akan sararin samaniya sun gagara gano girman sama da yawan taurari da ke cikinta. Domin bincike da malamai na galaxy suka yi, sun ce a sararin samaniya akwai galaxies galaxies na taurari sama da galaxy biliyan 100 a sararin samaniya. Kowane galaxy guda ɗaya akwai tauraruwa sama da tauraruwa biliyan 100 a cikin galaxy ɗin. A cikin taurarun nan akwai guda ɗaya wacce ta ninka wannan duniya da muke ciki sama da sau miliyan 1 girman tauraruwar. Kowane galaxy guda ɗaya akwai sama da tauraro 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 biliyan 100 a ciki. Suka ce wannan duniya da muke ciki tana cikin abin da ake cewa solar system. Abin da ake cewa solar system shine rana da wata da nine planets waɗanda suke kewayawa a gefen rana da wata. Wato a cikin su hadda wannan duniya da muke ciki wacce ake cewa Earth. Akwai saura irin su Jupiter, irin su ainihin Pluto da sauransu, irin su Mercury, irin su Mars. Amma ita solar system ɗin gaba ɗayanta suka ce tana cikin wani galaxy da ake cewa Milky Way. A cikin wannan galaxy Milky Way akwai sama da tauraro biliyan 100 a cikin shi. Shi kansa galaxy da ake cewa Milky Way yana cikin wani super galaxy wanda ake cewa Local Group. Shi kuma irin wannan galaxy galaxy din akwai sama da biliyan 100 a cikinsa. Shi ma wannan yana cikin wani super super galaxy wayanda ake cewa clusters. Dukkan su a sararin samaniya suke. Ku faɗa mun, banda Allah madaukin sarki, wa ya san yawan taurarin da ke cikin sararin samaniya? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kofunan da ke aje a bakin wannan tafki nasa, Adadinsu su ne adadin taurarin da Allah ya halitta a cikin sararin samaniya. Allahu akbar. Su wane ne za su sha a wannan? Su ne bayin Allah, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ruwa ne na musamman. Annabi ya ce man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Duk wanda ya sha wannan ruwa sau ɗaya bai ƙara jin kishin ruwa har abada, sai dai ya sha dan marmari, kamar yadda kake shan Five Alive da Chivita da Lakasira da Kan Juice da Miss Prota da Biju da wato sai dai ka sha dan marmari, amma ba don jin kishin ruwa ba. Kana sha kayi wa kishin ruwa saki uku, ba komai, ba ta sake komowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa za su rinka gangarowa suna sha daga wannan tafki. Akwai wanda zai gangaro domin ya sha ruwa a wannan tafki, sai nan take mala'iku su kore shi, su ce san inda dare maka, tashi daga nan, kauce, gerawai, kauce daga wuri. Idan mala'iku suna masa tsawa sun kore shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in hango mutumin, sai in gan shi da alama irin ta al'ummata, domin annabi zai gane mu a ranar tashin alkiyama, saboda za mu zo gurran muhajjalin, yadda ka san doki danda haka za mu zo gaban Allah ranar tashin alkiyama. Duk inda muke wankewa wajen alwala zai zama farikal a wannan lokaci. To haka za mu tashi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Annabi da ya hange shi sai ya gane cikin al'umma sai yake. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Allah, wannan yana cikin al'ummata, gashi an kore shi an hana shi shan ruwan alkausara. Nan take sai Allah maɗaukin sarki ya sanar da shi cewa innaka la tadri ma ahdasa ba'da. Ya rasulullah, wannan bai cikin al'ummarka, duk da yana zuwa masallaci yana sallah yana la ilaha illallah, amma ba cikin al'ummarka yake ba. Saboda me ya Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce da shi innaka la tadri ma ahdasa ba'da, baka san abin da ya kirkiro bayan ka ba. Bayan ka zo ka karantar da addini, ka karantar da sunna, ka isar da sakona, ka ɗora duniya akan tafarkin da na yarda da shi. Shi da ya zo daga baya sai ya ce kai baka iya ba, sai ya ce shi ya fi ka iyawa, shi yana da wata hanya wacce za a bi a zo wajena ba hanyar da kai ka je da ita ba, shi yana da hanyar da za a bi a je aljanna ba hanyar da kai ka zo da ita ba. Ya Rasulallah, ka kawo ka faɗa, ya ce kai baka iya ba, ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka iya gwaninta. To yau zai ga cewa kai ne na turo ko shi na turo, ba zai sha ruwan alkausara ba. Mala'iku ku ƙara kaɗa shi ya ƙara gaba. Da wannan malamai suka ce duk ɗan bidi'a bai shan ruwan alkausara a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ba da rai san annabi a baki ake gane masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ana gane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi riko da sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su ƙara ba, ba su rage ba. Inda ya ce a tsaya nan suka tsaya. Wato babban matsala, Sufyan ibn Uyayna yake cewa albid'atu ahabbu ila shaytani min al-ma'siyah, fa inna al-ma'siyata yutabu minha wa amma al-bid'a la yutabu minha. Yace shaydan ya fi murna da farin ciki yaga kana yin bid'a fiye da yaga kana zina ko kana shan giya, fiye da yaga kana sata. Me yasa? Yace domin sabo ana tuba daga gare shi. Yanzu in ka samu mutum yana shan giya kace ba kyau, Allah ya hana, iya abin da zai iya cewa to Allah ya shirye mu, ko ba haka ba? To shi matsalar dan bidiya, bayan ya yi wa Allah zanga-zanga, ya kaurace wa tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka zo zaka masa wazi kuma sai ya ce zaka raba shi da hanyar Annabi Muhammadu, sai ya ce to kuma kaji, wai kaji, to yanzu kuma wai istighfarin ma yanzu an ce ba kyau, wai kaji, wai mu da muka karanta sayyidul istighfar, oga kwata-kwata a cikin istighfari inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfarai gaba ɗayan su akwai ogan su kwata-kwata inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan da safe yana mai yaƙini in ya mutu a wannan yini sai ya tafi aljanna. Annabi ya ce in ka faɗa da yamma da yaƙini in ka mutu a cikin daren sai ka tafi aljanna. Wannan shine sayyidul istighfar. Mu da muka karanta sayyidul istighfar, wai mu ne muka ce kar a istighfari. In ya zo da salatin cuwa-cuwa muka ce wannan salatin naka fojere ne, bai da rijista a ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi bai san da zamansa ba. Sai ya ce to kaji, wai salatin ma yanzu an hana, wai salatin ma an hana. Da za ka shaƙe shi ka ce sai ya kawo maka salati ingantacce da ruwaya ingantacciya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko guda ɗaya ba zai iya kawo maka ba. Malamai sun ittifaki hadisin Salatin da ya fi kowanne inganci shine salatin Ibrahimiyya. Salatin Ibrahimiyya ma sigar da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Full stop, salatin ya kare. To shi bai karanta wannan ba, amma zai iya hana mutane bacci ya kwana yana karanta musu da la'ilu. Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu. Allahumma salli ala sahibil farilati wa sahibil wasilati wa sahibil maqamil mahmudi, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'at tamaimu, ma nafa'at tamaimu. Akramaka Allah, muna son hadisi ko na ƙarya inda ka samu wannan hadisi ko na ƙarya, amma a faɗa mana littafin da yake. To da gana sai ka ji an ce wai ka hana salati. Wace irin magana ce wannan? Kai ku saurara ku ci. Shehu Dan Fodiyo ta game da Hullahu bi rahmatihi ya faɗa a cikin littafinsa Wasiqatul Ikhwan, ya kawo wata kissa ta wani mutum da ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar in ka gama sallah kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shehu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wannan Allah zai gafarta maka zunubanka ko sun kai kun farko giyawa. Shi wannan da ya karanta wannan sai ya ce cabbi, mutum yayi 33 uku kenan Allah ya gafarta masa, to balle mutum yayi 100 100, to ni 100 100 ma zan yi. Yana gama sallar isha kowanne sai ya ɗari ɗari, ba yayi wa Allah gwaninta ba. Yana gamawa sai kwanta bacci, yana bacci sai ya mafarki kiyama ta tsaya. Kiyama na tsayawa mutane suna zuwa karɓar lada, sai je inda ake biyan ladar tasbihin da ake bayan sallah. Ga mutane sun zo ana kamfatowa a ba wannan a kamfato, shi da ya miƙo hannu sai mala'ika ya kaɗa hannu. Sai da aka sallami kowa ya saura shi kaɗai bai samu ba. Ya ce to ni ba ku bani nawa ba. Suka ce muna ba da ladan salatin da aka yi bayan an gama sallah ne, tasbihi da aka yi. Ya ce ai ni ma na yi. Aka ce a babu sunanka a nan. Ya ce wallahi na yi. Su wayannan 33 uku ma suka ni ɗari ɗari na yi. Mala'iku suka ce to inda ka samu matsala kenan, annabin da aka turo ya ce 33, kai sai ka ce ka bi shi iyawa ka yi 100. To kai sai ka je wajen annabin da aka turo maka ya koya maka wannan sai ka karɓo ladar. Mu nan muna biyan ladar saƙon da Annabi Muhammadu ya zo da shi ne, sai inda dare ya maka, if not. Yana farkawa daga barci sai ya gane ashe ya kwafsa. Abin da ya kamata yayi ya tsaya inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsere shi. Wannan ne yasa kiran wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna shine ku tsaya ku riƙe tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ne dalilin da yasa aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka la tadri ma ahdasa ba'dak, baka san abin da wannan ya kirkiro bayan ka ba ya Rasulullah. Wasu malamai suka ce alkausar huwa alquran, suka ce alkausar shine littafin Allah madaukin sarki alqur'ani mai girma da Allah ya ce inna a'tainaka alkausar, ai inna a'tainaka alquran, lalle mun baka alqur'ani mai girma ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi mai girma wanda Allah ya saukar da shi da lafazinsa da ma'anarsa, littafin da karanta haruffansa ma lada ne, littafin da ya iso wajenmu ta hanya ta tawaturi wanda aka rubuta shi a rubuce tun daga farkon suratul Fatiha har zuwa ƙarshen wato ainihin suratul Nas. Wani abin da zai baka sha'awa, da za ka samu Kirista ka ce Kirista ya ce na'am, kai ba ma shi ba, samu Bible da kanshi ka ce Bible ya ce na'am, ya sunan ka sai ce bai sani ba. To me yasa ake ce maka Bible? Ya ce ni ma ban sani ba. Domin da za a karanta shi daga bangonsa na sama zuwa bangonsa na ƙasa babu inda ya ce sunansa Bible. Daga bangonsa na sama from Genesis to Revelation ba inda Bible ya ce my name is Bible, babu. Raɗa masa aka.
Amma Alqur'ani mai girma, da ka tambaye shi sunansa sai ya faɗa maka. Allah Allah, gaskiya na faɗa ko ƙarya nake? Ina Allah Qur'ani da kansa yace sunansa Qur'ani? Babu aya.
قرآن تبارك الذي نزل
Alquran, Alquran, Alquran muke nema.
إن الذين كفروا بالذكر
Alquran, Alquran muke nema.
إنه لقرآن كريم.
Sai Allah ya ce me?
في كتاب مكنون.
Ya ce Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.